الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da saurare, muna maraba da junanmu a cikin farkon wannan wata mai albarka na watan Sha'aban, wanda shine ka wata na takwas a cikin jerin watannin Musulunci, wanda kuma suke da gayar muhimmanci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Rajab watan wato ainihin Allah ta'ala ne, shi kuma Ramadan, wannan Sha'aban shi kuma watan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, Ramadan kuma watan al'umman musulmi, watan al'umma, watan kowa da kowa. Saboda haka wannan ya shahara da watan Sha'aban. Ana ce mashi Sha'aban ne saboda tasha'ubi abwabul khair fihi, wato al'amura ɓangarorin alkhairai sun yalwanta a cikinsa ba kaɗan ba. A can da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ruwayan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa a cikin wannan watan ne ake ƙawata aljanna, take yin ado, kuma rassunta na duba, itaciyar duba wadda take a cikin tsakiyar aljanna, kuma inuwa tana gidan kowa, take fito da rassunta a waje. Duk wanda ya kama reshe ɗaya to zai iya kama, wato ainihin zai koma zuwa aljanna kai tsaye. Ya zana irin alkhairai masu yawa, wanda ya yi karatun Alkur'ani, ko wanda ya sallolin nafila, ko wanda ya azumin wani lokaci a ciki, ko kuma ya yi sadaka, ko ya taimaki maraya, ko dai ga sunan da ayyuka na alkhairi. Haka kuma ya ce a wannan lokacin ne ita ma itaciyar zaƙo wadda ke cikin gidan wuta, kuma rasanta na kowane gida, ita ma take zubo da rasanta a waje. Wanda ya kama reshe ɗaya ya kama reshen komawa cikin jahim, wutar jahannam, wal iyadu billah. Kaman cin haƙƙin maraya, kaman raba kan abin nan mata da miji, ko mahaifi da ɗa, ko makwabci da makwabci, ko haifar da matsala. Gashi nan dai abubuwa wanda duk ake kyama, ko hadisai suka zo ko ayoyi suna tsawatawa akai. To wanda ya gangancin yi to ya kama reshen zaƙum kenan, kamar yadda wanda ya aikin alkhairi ya kama reshen wato ainihin ita tsuba kenan zuwa komawa. Wannan wata ne da aka haifi imamai a cikin imaman Ahlul Bait alaihi salam, wanda muka shayin magana akan su cewa Allah ta'ala mulkin sarki kasanto ya takaita rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shekara 63, to amma kuma ya tanadi addinin sai ya zama shine addinin ƙarshe da za a rayu a kansa, ta inda yake inda za a bar ma sauran almajiran manzon Allah yanzu su ma sun ƙare, tabi'ai sun ƙare, tabi'u tabi'u sun ƙare. So kaga wa zai reni addinin ya riƙe shi da fassara sahihiya, wanda can a tsakankanin su ma bayan manzon Allah ya karanta da su kan samu sabanin fahimta da ganewa. To kaga bayan wafatin manzon Allah, wanda in aka bar mu mutane addinin kara zube, zai zama wata rana za a neme shi ma a rasa ma me ma'anan addini din. Amma sai Allah ya tanadi zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ce su ne khalifofinsa guda 12 da za su kiyaye masa addinin sa. Su kuma wannan mutane, kamar da manzon Allah ce da shi da su da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana wa Aliyun wal Hasan wal Husain wa tis'atun min awlad al Husain ma'sumun mutahharuna min adh-dhanbi wal ma'siyah, kamar yadda Ibn Kathir da Imam Ahmad ibn Hanbal suka rawaito wannan hadisi. Manzo Allah ce da ni da Ali da Hassan da Husaini da 'ya'yan Husaini tara, mu ma'asumai ne, ma'ana min adh-dhanbi, daga yin laifi, wal ma'asiya, da sabo, ba sa sabo, ba sa kuskure. Kaga wannan su suka fi cancanta a ba su amanar addini. Shi yasa manzo Allah ya ce na bar muku littafi, littafin Allah da iyalan gidana, ahli baiti. Wannan kuma yana magana ne da su sahabban da suke tare da shi a lokacin. Na bar maku ku wana su ku sahabban da kuke tare, wanda kuma wannan shi hukuncin ya hau kan mu ma da wanda za su zo bayan mu da wanda suka wuce suka gabace mu. Wannan shine dalilin da yasa makarantar Ahlul Baiti ta shahara da biyayya ga imamai, wato jagororin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato wayansu su da yawa daga cikin wannan watan aka haife su. Manzon Allah ya zana su cewa dukkan su ƴaƴan Fatima ne, dukkan su daga Banu Hashim ne. Sabanin halifofin da musulmi suka zaba wa kansu, ba dan Fatima cikin su ba kuma wanda yake ba Hashimi.